Magana sai kuma ana nan ana nan sai a saukar da aya sai ta dace da irin abin da ya faɗi. Wannan alamar cewa lallai shi mutum ne wanda Allah ya sanya alheri tare da shi wajen magana da mu'amala da addini. An Anas qal قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: وافقت ربي عز وجل في ثلاث. قلت: يا رسول الله، لو اتخذنا من مقام إبراهيم مصلى، فأنزلت: واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى، البقرة. وقلت: يا رسول الله، إن نساءك يدخل عليهن البر والفاجر، فلو أمرتهن أن يحتجبن، فنزلت آية الحجاب. واجتمع على رسول الله صلى الله عليه وسلم نساؤه بالغيرة، فقلت: عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن، فنزلت كذلك. رواه البخاري ومسلم. An karɓo wannan hadisin daga Anas ɗan Malik ya ce, Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ya ce, na samu dacewa da Ubangijina cikin wurare uku. A ɗakin Ka'aba, bayan ginin ɗakin Ka'aba bakin ƙyallen nan, to a gefen haka akwai wani wuri kwalba haka. A wajen kwalban in ka leƙa za ka ga dutse a ciki. A kan dutsen akwai alaman takon ƙafan mutum. Annabi Ibrahim ne lokacin da yake gina ɗakin Ka'aba da shi da ɗansa Ismail, to sai ya hau kan dutse. Shi ɗansa yana miƙo masa dutse, shi kuma yana ginawa. To sai alaman ƙafan shi sai ya manne a wajen. Da ya ɗaga kaman ka taka laka, da ya ɗaga sai wannan alaman yana nan. To tun da dutse ne, ko iska ya hura ko wani ya zo ya taka, tun da shi kafan wancan wanda ya zo ya taka daga baya, shi ba kafan Annabi Ibrahim ba ne, saboda haka wajen ba zai dutse ba, yana nan inda yake. Shi ne abun yana nan har zuwa yau. To sai ya zamanto Allah ya yi umarni a fuskanci ɗakin Ka'aba a yi sallah. To amma a ɗakin Ka'aba a tsaya ta daidai ina sai ba faɗi ba. Sai Umar ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, to yanzu da za mu yi sallah nan, to da nan wajen inda Annabi Ibrahim ya tsaya nan, mu mu tsaya mu yi sallah a wurin mana. Sai Allah ya saukar da ya ce wa manzo, wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, nan inda Ibrahim ya tsaya kuma ku tsaya a wajen a matsayin wajen sallah. Wannan ba yana nufin cewa duk wanda zai yi sallah ya fuskanci ɗakin Ka'aba dole sai ya je daidai wajen muƙamin Ibrahim ba ne. Sai dai idan kana cikin wurin za ka yi sallah, in zai yiwu ka je ka tsaya wurin. In ba zai yiwu ba, duk inda ka samu dai ka fuskanci ɗakin Ka'aba kawai ka yi sallah. Saboda haka idan kana wajen ɗakin Ka'aba za ka ga mutane ba sa fuskantar nan ko nan ko nan, a'a, gewaye ɗakin ake yi, ko ta ina alƙibla ne. Duk inda ka tsaya alƙibla ne. Sai dai ina so in tabbatar maka da cewa idan ka rabu da daidai inda ƙoƙon inda ɗakin yake, to ba dole ne ka tsaya kai setin ɗakin Ka'aba ba duk inda kake a ɗakin kuwa, saboda wurin yana ɗan girma. Na faɗi wannan magana ta ƙarshe saboda na lura kamar mukan sha wahala wani lokaci, kamar masallacin nan zai iya yi wa mai tunanin cewa rana ya fitowa ta nan, sai ka ga liman ya tsaya ya yi setin lungul. Wannan kuskure bai dace haka ba. Allah ya ce, wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu. Duk inda kuke ku fuskantar da fuskokinku ta inda ɗakin Ka'aba yake, ba ku yi setin ɗakin Ka'aba. Kai setin ɗakin Ka'aba in ba kana wurin ne ba kuma ta ƙasa. In kana ta ƙasa za ka yi setin ɗakin Ka'aba, musamman in kana sahun gaba, wannan tabbas za ka yi setin ta direct kamar za ka ji kamar wuri. Amma fa ko a wurin ma ba za su barka ka je ba za su yarda ba. Police za su tattare, ana tattare. Muna son mu tsaya a sahun gaba, Don ana ɗawafi, idan lokacin sallah ya riƙe gaban minti 30, sai a yanke ɗawafi, sai a kama juna a zauna da ƙarfi da yaji. To wasu suna gaban ku za su zo su yi ta muku rikici, za su zauna a gaban ku. To Allah zai taimake ku, police za su zo suna koron su, ku kuma kuna ƙara matsawa, ƙara matsawa. In kun yi katari za ka ga kayi sallah setin ɗakin Ka'aba, ka kaga shi kuna sallah tare. Tayyib, a nan idan muka zo sallah ba sharaɗin a Madina, idan za ka fuskanci ɗakin Ka'aba to za ka ba gabar baya, domin ɗakin Ka'aba yana yammacin Madina ne. Saboda haka kana Madina ba za ka kalli nan ba. Kaga batun kallon gefen rana ma bayan bai taso ba kar ya taso. Duk inda kake a Madina ya taca wannan makaho ne ba baya gani. Sai manzo ya ce in shi baya gani ke ba kya gani shi. Allah za mu fahimci wannan. Kaga mutumin nan makaho ne, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, amma duk da haka manzo ya ce su tashi daga wurin kar su gan shi. A lokacin da Aisha ta yi uzuri da cewa ai makaho ne baya gani, a tunaninta maza ne kawai in sun kalli mata za su ji sha'awa. Sai ya ce to in shi baya ganin ki, ke ba kya ganin shi, ki gane cewa mata ma in suna kallon maza suna jin sha'awa. Idan dai wannan a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ka faɗe mun hujjar mu da za mu riƙa bari matan mu ana ganin su barkatai. Wannan abokina ne ba matsala, wannan kanina ne ba matsala, wannan mun saba muna wurin aiki ne ba matsala, wannan muna harka tare ba matsala. Duk wanda tsakaninka da shi kawai akwai ɗan fahimta, to a fahimtar ka matarka ba matsala ya gani, ita ma ta gani shi. Wata rana an bani labarin wani saurayi yana da mata guda biyu. An ce mun guda ɗayar tana da wani daban kuma da yana neman ta, kuma abokin shi. Ranar girkin amarya ko uwar gida sai ya shiga gun guda, sai shi yana gun mai girki, shi kuma abokin sai ya saɗaɗo a hankali sai ya zo ya shiga ɗakin mara girki. Sai su kwana duka tare. Can lokacin da ya gama biyan buƙata sai ya sulale ya gudu abu shi abokin bai sani. A nan idan na ce abin da ya sanadin wannan shi ne yardan da muke da shi barkatai shi ne ya kawo wannan, ta ya za ka yi mu? Abokin shi ne wannan mai su ba labarin, kuma na san shi, ni na san mutum. Amma tabbas an ce mun abokinsa ne, sai dai daga baya ya zo ya kama, da ya kama sai ya saki matar. Kuma sun ɓata, to da tun farko an bi ka'ida fa. A yana ba su ɓata da abokin shi ba, da kuma bai saki matarsa ba. A wannan halin gaskiyar magana mu kiyaye, idan ya zamo la mahalata sai wani daban ya ga matar ta kato ta sa hijab mana. Wata haka ba za ta tsaya, za ta fita a gaban abokin miji haka kawai, ta yi adonta tas ta fita. Ita ma tana ƙoƙarin fama abokin mijin, ta kafa ɗan kwali, shi ma tana fama shi. To irin wannan duk bala'in da ya faru ai mu muka jawo mu kanmu. Shi Allah da ya halicce mu ya san cewa sha'awa ne ne, ba zai yiwu a kauce ma sha'awa ba, bala'i ne. To maganinsa shine sai a bi ka'idan da mahaliccinmu ya bayar, a kiyaye abin da zai ba da dama a yi ɗabi'an sha'awar ta yi yawa har a shiga bala'i. Maganin Allah ya kiyaye kar a fara. Mu kuma yi ƙoƙari a ce iyalanmu sun saba da hijab. Idan ya zame musu jiki, za ka ga yarinya in ta saba da hijab ko ta yi budurwa ya saba mata, insha Allah za ka ko bacci za ta tabbata da hijab, saboda ya zame mata jiki. To kai ma insha Allah za ka mata shaidan cewa akwai kazamin wahala a ce a gaban maza ta cire hijab. Amma kalle matan mu yanzu, da yawan su in za su je makaranta za ka ga sa hijab kamar da gaske yana ja a ƙasa, amma an za su je buki, za su je unguwa, to ba magana hijab, gele za ta sa. Irin wannan gaskiya ba alheri yake haifarwa ba, yana da kyau a ce mu riƙa gyarawa. Allah ya sa mu dace. Umar ya ƙara da cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun taru a kansa saboda shekin gishi, kishi. Ya ce sai na cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin zai iya yi wa Ubangijinsa in ya sake ku zai musaya masa da matan da suka fi ku ma. Sai kuma Allah ya saukar da aya ya ce asa rabbuhu in tsallaka kunna An yubdilahu azwajan khairan minkum. Allah ya saukar da ya ce ya kusanta ga ubangijin manzo, idan ya sake ku zai musaya masa da matan da suka fi. Abin da ya faru shine wata rana an je yaki ne, da aka je yaki an samu ganima. Da aka dawo daga yaki, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ga an samu ganima sosai, to sun zo sun zauna sai sun gewaye shi. Sai wannan ta ce, ni za a saya mun kaza ne. Manzo yana kallon ta. Wannan mata ce, ni kuma kaza za a saya mun. Da muku raba gidan, ni kuma kaza za a saya mun. Kowa suna faɗi. Sai manzo ya ce, kuɗin nan ba nawa ba ne ba. Kuɗin nan na mayaka da suka yi yaƙi saboda Allah su ne za a raba musu, ba nawa ba ne ba. Ai kai ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ne shugaba, kai ne babba. Ni kaza za a saya mu. Manzo ya yi ta ƙoƙari su fahimce shi, sun ki, sun daddage. Shi ne sai Umar ya zo ya su shi Umar na farko ya zo ya ce da su, ku ji tsoron Allah, ku daina yi wa manzon Allah haka. Ba su kula ba. Yana ya ce, to zai yi ma Allah zai musaya masa matan da sun fi ku ko ya sake kuma, saboda ya tausaya ma ganin halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ciki. To shi ne Allah ta'ala ya fara saukar da yana musu bayanin cewa wa in tazahara alaihi, wannan no Allah yana sanar da su cewa asarabuhu, ubangijinsa zai ya kusanta, in tsallaka kunna, in ya sake ku dukan kuma, ay billahu azwajan, zai musaya masa mata khairu min kunna tufiku, muslimatin, za a bashi musulmai, mu'minatin, za a bashi masu imani, qanitatin, za a bashi masu biyayya, ta'ibatin, masu yawan tuba, abidatin, masu ibada, tayyibatin, zaurawa, abukara da yan mata za a bashi in ya rabu. Allah sa an fahimce ni. Wannan bayan Allah ya sanar da su cewa idan sun dage to Allah zai sa salihan muminai duk za su taru su taimaka masa. A wannan lokacin shine manzo ya sha yaji. Zan faɗi maka abubuwa biyu a nan. Abu na farko, sanin cewa lamarin mace sai Allah. Kar ka yi tunanin matan ka kai ka fi ƙarfin su, kawai kana kumbura baki shirman banza ne. Kai da ka yi ƙoƙarin ka kawai, amma kumbura baki da nuna ka isa bayan bai taso ba kare taso. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci ƙwaya biyu kawai fa, Hafsa da Aisha, da suka sa shi a gaba suka nace. To a nan ma Allah ta'ala ya ja kunninsu, ya nuna cewa wa in tazahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu. Idan kun haɗa kai kuna ƙoƙarin yaƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa inna Allah huwa maulahu, Allah shine makusancin sa, zai taimake shi. Wa Jibril, malaika Jibril zai taimake shi. Wa salihul mu'minun, Abubakar, Umar, Uthman, Ali za su taimake shi. Sauran mu'minai za su taimake shi. Kai wal malaikatu ba'da zalika zahir, duk mala'iku za su taru su taimake shi akan mata biyu. Mata biyu tal. Ka ji masu taya shi yaƙin ba. Abu na biyu, saboda haka a nan ina baka shawara tsakaninka da matarka za ka yi ƙoƙarinka, amma kumbura bakin da kake yi duk shirman banza ne, ba wani abu ba ne. Ka yi ƙoƙari matarka, ka yi ƙoƙari ta san Allah, ka nuna mata Allah da manzo, ta ji tsoron Allah ya fi dacewa. Ba ka yi nuna kai a dole namiji ne sai ka zo ke ta wannan duk shirman banza kake. Ina tabbatar maka da cewa wannan ba wani fa'idan da zai baka. Ka yi ƙoƙari ka nuna mata ta ji tsoron Allah, ka kai ta makaranta a riƙa mata wa'azi da san Allah shine ya kamata a ji tsoron shi, shine abin da ya fi dacewa. Idan ka yi katari ta ji tsoron Allah, to ko a ɓoye ko a bayyane ko a gaban ko a bayan ka, insha Allah ta'ala za ta tsare maka abubuwan da kake so. Abu na biyu, sanin cewa lamarin Allah mai girma da ɗaukaka yana da girma inda ya haɗa tsakanin ɓangarorin nan guda biyu, mata da miji. Wannan shirin Allah ne. To tunda Allah ne ya shirya, duk ranar da kana bukatan ka samu nasara, ka koma wajen shi, ka tuna wani abu. Wannan matar a da baka san ta ba, ba abin da ya gama. Daga baya sai Allah ya zo ya sa kun haɗu, Sai Allah ya kaddara kuka yi aure. Tun kafin ka aure ta, wata rana zaka ga ɗan uwanka, wannan ɗan uwanka, kun tashi kuna ƙanana, tun shekarun ku bai wuce 10 ba, tun kuna ƙanana tare ku tashi har kun yi girma kuna tare. Amma wata rana zaka kana da ₦1,000, gashi yana da damuwa, kai kuma kana son ka kai mata, sai ka ga ka hana shi. In ba ka tari ba ma, sai ka zaɓe sabo, sai ka je ka yi canji ya zama sabo kal, sai ka je ka mata gwaninta kakar, ka mika mata, ka gwada haɗuwa. A nan idan dai wannan yana nuna mana wani abu, zo ka duba abu. Idan dai wannan yana nuna mana wani abu, to yana nuna mana ikon Allah da ya saka tsakanin miji da mata, wanda ya kamata ce an sallama ma al'amarin Allah a wannan harkar. Idan ka tuna wannan, to duk ranar da wani abu zai baka ciwon kai, kar ka manta da Allah. Wani malami ya tambaye ɗalibi shi, ya ce idan misali kana tafiya a hanya, sai kare ya bi ka yana son ya yi maka illa, ya ce me za ka yi? Ya ce zan kore shi. In ya ƙi barin ka, ce sai in buge shi. In ya ka yanzu zan buge shi. Sai ya ce a ba akwai mai karen a wurin ba? Ya ce to ka hana shi da mishi. In ka faɗi ma mai karen, mai karen ba zai iya hana shi ya ƙyale gaba? Ya ce zai iya. Ce to me na ka raba kanka wala? Ko shedan ma in ya dame ka, ka kira Allah, za ku rabu. Abin ya ce yawan su ya fi haka. Qad awsalaha ba'dhum ila akthara min 20. Ya ce wasu malaman sun kai adadin abun ya kai fiye da sau 20. Wa min zalika, daga wannan na ɗaya, akhraja Muslim talatin wa fi usara Badarin ko asara Badarin wa fi maqama Ibrahim. Ya ce na dace da Ubangiji na a wurare guda uku. Ya ce a hijab, wannan mun riga mun yi bayani akan batun hijab. Na biyu, kamammun yaƙin Badar, zan mana bayani yanzu. Maqama Ibrahim shi ma mun riga mun faɗi. Yanzu ɗaya ne ya karu akan na da kenan. Kamammun Badar su ne lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya dawo Madina. Kafirai ba su ƙyale shi ya zauna lafiya ba, tun daga Makka za su aika a ce kar su yi zaton cewa sun gudu sun dawo Madina sun tsira, ba ku tsira ba, za mu iya zuwa har Madina mu yi lasalastar kuma kai kashe ku. Sun ki barin su huta. An kai halin da sahabbai suna kwana da yawa da takobi a hannunsu. Wata rana manzo ya ji motsi a ƙofar gida, ya ce wane ne a nan? Saboda ba sa samun barci da daddare, saboda tunanin wayannan za su shirya yaki su kashe shi. Manzo ya tambaya wane ne a nan? Ya ce Mugira bin Shu'ba ne. Me ya kawo ka? Ya ce na zo a zuciya na jiya dace yanzu in kwana gadin mutum Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo ya mishi addu'an alheri. Haka nan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin suna kwana kullum da makamai cikin tashin hankali. Da wannan abun ya yi yawa, sai Allah ya saukar da aya ya ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum muslimun. Waɗanda ake yakan su ɗin nan, an hana su kwanciyar hankalin nan, an hana su barcin nan, an sa su a gaban nan, yanzu an musu uzuni cewa ana zaluntar su, ta su kare kansu. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Allah mai iko ne akan ya taimake su, ma'ana Allah zai taimake su. Matakin farko a nan shine ya kamata, tunda Allah ya musu alƙawarin cewa zai taimake su, to lalle ne suna cewa yanzu fa suna shirye. Saboda haka sai manzo alaihi salatu wassalam wata rana yana da labarin cewa kayan kasuwancin Qurayshawa ya je Sham, sai ya fita da sojojinsa su guda 313, da niyyar za su je su tsare su, su ga abin da zai faru tsakaninsu da su. Da suka je, kwamandan kulawa da kayan kasuwanci Abu Sufyan bin Harb ne. Abu Sufyan sai ya samu labari, masu wucewa a hanya sun gansu sun je sun faɗi. Da ya ji labari sai ya yi hayan wani mutum, ya ce ya bi ya yanke hanya, ya gudu ya je Makan, ya gaya musu cewa ga Muhammadu da mutane shi za su ƙwace musu zo a yaki. Da.
Ya sani, sai ya ƙi bi hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, sai shi ma ya canza hanya ya tafi. To bisa taimakon Allah, shi da ya yi kusa da Makka ya aika a faɗa wa mutanen Makka cewa Muhammadu bai kama su ba, ya canza hanya ya tafi. To amma su mutanen Makka an riga an shirya, an tara sojoji 1000, raƙuma 1000 ko fiye, da mata da giya. An ce ana ta buga bandiri a wajen ana rawa. Wanda ya ce maka bandiri abun addini ne, sai ka ce mishi to anan kuma abu mene? Suka je Badar da bandiri, ana ta kaɗawa, ana shan giya, ana shashanci da mata, ana soke raƙumi a gasa nama a ta ci ba damuwa. Sun je su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam a huta. Allah bisa ikon shi yaƙi ya kunu. Da yaƙi ya kunu, Allah da taimakon shi ya sa mutanen nan guda 317 da 13 a karon farko da aka haɗu sun kashe mutum 70 a wannan ɓangaren. Guda 70 an kakkama su, ko an bi ka domin sun juya a guje ne, da suna gudu sai an bi su. In an manna maka takobi a wuya to dole ka tsaya, sai a kama hannu ta baya a ɗaure, ka zama fursunan yaƙi. Da haka an kama mutum 70, saura kafansu ya ba su sun gudu, su raƙumin da su matan duka sun gudu sun bari. Bayan mutanen sun gudu, sauran da aka kama sai aka kasa cikin gari, cikin garin Madina. Sai manzo ya ce a je a tara su su zauna su a yi shawara me ya kamata a yi. To sai Umar ya ba da shawara, Abubakar ya ba da shawara. To amma a nan karɓan shawarin ya zamanto ɓangare-ɓangare. Shi Umar ya ce shi a fahimtan shi ya kamata a ce mutanen nan kaf a sare musu. Dalilin ka ba ya ce saboda ya kamata tun da yanzu dama Allah ya sanar da mu cewa mu tashi mu kare kanmu, ya kamata in mun karkashe su mun ba da darasi, mun ja kunnin masu zuwa kenan. Kuma su mutanen Makka za su san cewa yanzu mu ba kan wallasa ba ne. Sai Allah bai fara saukar da aya ba, sai Abubakar ya ce to ni kuma fahimta na ya Rasulullah, ya ce ni ina da fahimtan tun da yanzu muna da rauni, ba mu da kuɗin da za mu tsayar da kanmu yayin da za mu fuskanci yaƙe-yaƙen nan, makamai ma ba mu da su, a rayuwarmu abun tausayi ne. Wanda muka kama shi wani nashi ya zo ya fanshe shi, a zo a biya fansa. Da an gama wannan har an ka karɓi fansan, sai Allah ta'ala ya saka da aya ya ce ma kana linnabi ma mene an yakuna lahu asara tasna fil ard. Bai dace ba annabi ya zama to yana da fursunonin yaƙi a aje, ya kamata sai ƙasa ta ƙoshi da jini tukuna, ya kamata sai an kashe anna jini ya shiga ƙasa sosai, anna sun san an fi ƙarfinsu. Daga nan kuma an tunanin wani abu kama haka zai taso sai ya taso. Ma kana annabi ya yakuna lahu asara hatta yaskuna fil ard. A ƙarshen ayar Allah ta'ala ya ce ya ja kunnin manzo da sahabbai kan fansa da suka karɓa. Laula kitabin la sabaqa limasaku fi ma akhadtum fi azabun azim. Da badin Allah ya riga ya tabbatar da wannan abun wani abu ne da zai faruwa, da sakamakon wannan abu da kuka na karɓan fansan nan da Allah ya muku azaba. Anan kaga manzo ya gamsu da shawaran Abubakar, sauran sahabbai sun gamsu da shawaran Abubakar, amma Allah da ya saukar da aya sai ya goyi bayan mu. Allah ya sa an fahimce ni. Tayyib. Na kawar da gani. Aha. Wa fi muqam Ibrahim, haka nan Allah ya datar da shi a shawarar muqam Ibrahim. Rawa ashabu sunan wal Hakim an Umar annahu qala Allahumma bayyin lana fil khamr bayanan shafiyan fa anzalallahu tahrimaha. An rawaito ko in ce ashabu sunan sun rawaito, amma ce ashabu sunan a cikin malamai bakwai Ka cire guda uku. Mun ce malamai bakwai, muna nufin Imamu Ahmad, Imamu Bukhari, Imamu Muslim, Imamu Tirmizi, Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah. To a ciki ka cire na farkon guda uku, ka cire Imamu Ahmad, shi mai masanid ne, ka cire Bukhari da Muslim, ashabu siha ne. To saura guda hudun nan su ne ashabu sunan. To su duka ashabu sunan sun rawaito wannan hadisin daga Umar, ya ce, ya Ubangiji, ka bayyana mana bayani mai warkarwa game da matsalan giya. Sai Allah ya saukar da ayan haramta giya. Abin da ya faru shine, a da Larabawa suna da al'adan giya. Wata kabila ka sani tana da al'adan shan giya sosai a Najeriya ka? To haka Larabawa suna da shan giya sosai al'adansu. Amma giyansu a lokacin suna yi ko dabino suna jika shi ya daɗe ya ruɓe sai ya bugar, ko inabi suna jikawa ya daɗe ya yi tsami sai ya bugar, ko kuram suna ajiyewa, wannan shi dama yana bugarwa. To suna da wannan ɗabi'un. Akwai waɗanda kuma su nama zai a yanka kamar rago, in an yanka ragon sai a sa shi a cikin ruwa sai a rufe, zai ruɓe ya yi ta wari, amma tun da yana rufe warin baya fitowa. To in ya yi warin sosai zai rududduge ya zama tsutsa. To in ka ɗiba ruwan ka sha za ka bugu. To tun da sun saba ya yi liman. Wata ruwaya ta ce wani daban ne ba Aliyu ba ne. To da ya zo karanta qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, sai ya ce na a'budu ma ta'budun. Maimakon ba zan bauta ma abu da kuke bautawa ba, sai ya ce muna bauta ma abu da kuke bautawa, saboda giya ta yi masa karo. Sai hankalin Umar ya tashi da an kare sallan yana sai ya ce, ya Ubangiji Allah, ka saukar da bayani mai warkarwa game da giya domin mu san matsayin da muna ciki. Sai Allah ya saukar da aya ya haramta giya. A nan wannan Umar da taimakon Allah, Allah ya sa ya samu dacewa a wannan wurin. Allah ya sa an fahimce ni. Ya ce innamal khamr wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amal shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytan an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamr wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Sai suka ce inta ina ya Rasulullah, suka daina ilimi. Kenan a nan Umar Allah ya sake sa ya samu dacewa akan muhimmin al'amari irin wannan. Wato kamar ina so in ce kai kuma ka mayar da hankalinka akan wani abu, kai ƙoƙari kullum tunaninka shine ya zan yi in samu dace tsakanina da Ubangijina, ya za a yi a ce sallan nan nawa Allah ya karɓa, ya za a yi a ce azumin nan nawa Allah ya karɓa, wannan alherin da na yi na sauraron karatu ya za a yi Allah ya karɓa. Kawai wannan in ya zauna a zuciyanka kullum, to insha Allah tunaninka zai koma sama. Idan tunaninka ya koma sama, to kai ran sama ne. Ranar da ka mutu an cire ranka sai a yi sama da shi. Idan tunaninka duniya ne, ya za a yi samu kuɗi kaza, ya za a yi samu kaza, ya za a yi kaza, ya kullum tunaninka duniya ne, to ranka ya mutu ko an kai shi sama za a dawo da shi. Saboda kai ranka ba na sama ba ne, ranka na duniya ne, duniya kake. Na yi imanin ai ka mutu a kai ranka sama ko ta inda aljanna yake kam. Allah ya sa mu dace. Na uku, akhraj at-Tabarani an Ibn Abbas qala lamma akthara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-istighfar liqaumin qala Umar sawa'un alaihim fa anzala Allah sawa'un alaihim astaghfarta lahum aw la tastaghfir fala yaghfir Allah lahum. Umar no Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci mutanen munafukai wanda suna zaluntar musulunci da munafinci sun mutu, sai manzo ya damu ya ta musu addu'a don Allah ya gafarta musu. Umar da ya lura annabi ya dage da addu'an, sai Umar ya ce wa manzo, kana ta musu addu'a sawa'un alaihi, Ai suna ma ba da kai managartattu ba ne ya Rasulullah, kana ta musu addu'a. Shine sai Allah ya saka da ya ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum wa la tastaghfir lahum wa la tastaghfir lahum 70 maratan falan yaghfir Allahu lahum. Allah ya ce daidai ne a kansu ko ka nema musu gafara ko kar ka nema musu gafara. In ka nema musu gafara so 70, Allah ba zai gafarta musu. Bari na ce maka da wannan ayar kuma, duk yadda wani mutum zai zamanto yana zalunci ko rashin gaskiya ko yana mugun aiki, yana tunanin in ya mutu malamai za su yi addu'a Allah ya gafarta. Wani ya taɓa mu kirikiri ma ya ce mun fi ku muriya. Na ce kamar ya ce a duniya za mu samu, za mu more sosai, ku kuwa malamai ba kuna za ku more. Mun more mun mutu kuma ku yi mana addu'a Allah ya gafarta mana. Yanzu annabi da kai shi ne ba Allah yake faɗi masa cewa ko ka nema musu gafara ko kar ka nema musu gafara, in ka nema musu gafaran so 70 Allah ba zai karɓa ba. Masu tafsir sun ce ba fa Allah yana nufin cewa idan da zai wuce 70 din za a karɓa ba ne, a'a, ya faɗi wannan ne domin a nuna mashi cewa ko so miliyan nawa ya nemi gafaran Allah ba zai gafarta musu. Yanzu kaga za ka san cewa amincewa a karɓi addu'a, amincewa a gafarta wani na Allah ne. Idan kana son Allah ya gafarta maka, ko ba kowanda ya maka addu'a ma, ka bi Allah. Ka yi ƙoƙari abin da Allah yake so ka yi, abin da Allah baya so ka bari. Ko kar kowa ya maka addu'a, insha Allah Allah zai gafarta maka. Yana da daɗi, yana da kyau a yi maka addu'a, to amma kuma ka yi ƙoƙari ka yi abin kirki, ya fi kyau. Allah ya sa ya kare nan watan kwana ne. Ta'abbuduhu wa khawfuhu min Allah ta'ala. Allah ya karɓi abin da muka gabatar, ya ba mu ladansa. Allah ya gafarta dukkan laifukanmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.